Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu na dab da yanke hukunci kan wanda zai tsaya masa mataimaki a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ana hasashen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na shirin bayyana wanda zai kasance mataimakinsa a zaɓen shugaban kasa na 2027. Rahotanni sun nuna cewa ana ƙoƙarin sasanta rikicin siyasan da ya shafi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. Rahoton Punch ya ce hakan na zuwa ne bayan wasu matsaloli da suka taso tsakanin ɓangarorin biyu a watan baya. Majiyoyi sun bayyana cewa rikicin ya sake barkewa a lokacin da shugaban dandalin gwamnonin APC Hope Uzodinma ya karɓi fom ɗin takarar Tinubu domin kaiwa sakatariyar jam'iyyar APC tare da Shettima. Wasu jama'a fadar shugaban kasa sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda aka baiwa Shettima damar fito fili a wajen mika fom ɗin. Rahotanni sun ce wasu mutane a fadar shugaban kasa sun ɗauki matakin bincikar Uzodinma domin tabbatar da biyayyarsa ga tsarin siyasa na shugaban kasa. An bayyana cewa ba a nemi a cire shi daga shugabancin gwamnoni gaba ɗaya ba, sai dai ana so a girgiza shi kaɗan saboda rawar da Shettima ya taka. Wata majiya ta ce bayyanar Shettima a wajen mika fom ɗin ta sa mutane suka fara tunanin Tinubu ya riga ya amince da shi a matsayin abokin takarar 2027. Hakan ya janyo cece-kuce a cikin APC, musamman ganin cewa har yanzu ana tattaunawa kan wadda zai dace da kujerar mataimakin shugaban kasa. An ce ana duba yiwuwar maye gurbin Shettima da wasu manyan 'yan siyasa uku, ciki har da Nuhu Ribadu, Janar Christopher Musa mai ritaya da tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara. Ana ganin zaɓen Dogara ko Musa mai zai taimaka wajen rage korafe-korafen tiketin Muslim Muslim, cewar Leadership. Sai dai wasu majiyoyi suna gargaɗin cewa cire Shettima daga tiketin APC na iya haifar da babbar matsala a arewa maso gabas, inda yake da tasiri sosai. Sun ce asarar siyasan da hakan zai janyo na iya fiye da ribar da jam'iyyar za ta samu. Rahotanni sun kuma bayyana cewa rikicin da ya shafi Uzodinma ya taɓo siyasar gwamnan Rivers Siminalayi Fubara. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.